Yadda za ka gane cewa mace tana missing naka, tana tunaninka matuƙa, yarinyar da kake soyayya da ita, yadda za ka gane cewa tana missing ɗinka sosai. Na farko shine za ka ga tana kiran ka lokacin da bai kamata ta kira ka ba. Lokacin da haka kawai za ka ga ta kira ka, kana aiki ko kana wani abu. "Ya dai, ya kike, lafiya? Kawai na kira in ji muryanka ne, ina fata kana lafiya." To wannan yarinyar tana missing naka. Na sha gaya muku wani abu. Idan ka ga mace tana missing ɗinka, to tana tunaninka ne. Ita kuma mace in tana tunaninka, soyayyanta yana ƙaruwa ko kuma tana son ka sosai a zuciyanta. You understand? Shi yasa sai mace tana tunaninka ne za ta so ka, za ta ƙaunace ka, za ta damu da kai. You understand? Za ta yi investing a soyayya. Idan mace ba ta damuwa da kai, ba ta tunaninka, ba za ta yi investing ba kuma ba za ta so ka ba. Sai ka ga cewa kai ne kake son ta, kuma nan gaba kaɗan za ka ga cewa wani ya zo sai ga ya buge ka saboda ba ta saka a zuciya ba, ba ta tunaninka. Amma mace za ta iya kiranka da katinta, ta kira ka, ta ce ta ji ne kawai ta kira ka ta ji muryanka, to wannan yarinyar tana tunaninka, tana son ka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine, misali kana da wani gun sana'anka, za ta zo ta wuce, ta zo kawai don ta ganka, to wannan yarinyar tana tunaninka, tana tunaninka. Idan mace tana tunaninka, za ka gani tana so inda kake ta zo ta wuce saboda ta ganka, ta yi murmushi, hankalinta ya kwanta. You understand? Now tana son ka, tana tunaninka, shi yasa ka ga ta damu da kai. Na uku shine ita ne take fara maka magana a WhatsApp. You understand? Abu kaɗan tana hawa online tana fara maka magana. To wannan yarinyar tana damuwa da kai, tana son ka, tana ƙaunace ka, shi yasa take so ta fara maka magana. Ita take fara yin abu. To wannan yarinyar tana tunaninka, tana son ka. Idan mace tana tunaninka, tana son ka, za ta damu da kai. You understand? Za ta damu da al'amarinka. You understand? Hankalinta zai karkata gunka. Amma in ka ga mace ba ta damuwa da kai, kai kake damuwa da ita, to soyayya da take maka ba wani soyayya mai yawa ba ne. Ba wani soyayyan a zo a gani ba ne, shi yasa kai kake damuwa da ita. You understand? Kuma za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Na uku shine mace da take damuwa ta yi hoto da kai ko kuma ka ba ta hotonta. Idan ka ga mace tana son hoto da kai, tana son ka, kuma tana son hotunanka, misali kuna soyayya da ita tana buƙatar hotunanka, to wannan yarinyar tana son ka, tana ƙaunace ka. You understand? Shi yasa za ta in baka nan za ta ringa scrolling hotunanka tana gani ko kuma hoton da kuka yi da ita. In ka ga mace ba ta damuwa da hotunanka, ba ta damuwa ta tambaye ka hoto, ba ta so ta yi hoto da kai, to akwai wanda ta yi hoto da shi. Shine batun gaskiya. In dai ba ta damuwa ta yi hoto da kai, to akwai wanda take hoto da shi. Shine maganan gaskiya. In ka ga mace tana so ta yi maka kyauta, tana Allah Allah ta maka kyauta, to wannan yarinyar ta damu da kai kuma tana tunaninka. Shine maganan gaskiya. Idan mace ta damu da kai, tana tunaninka, za ka ga tana so ta yi maka kyauta. Za ka ga tana so ta yi maka kyauta, to ta damu da kai kenan. Ta damu da kai, za ka ga tana so ta yi maka kyauta. Saboda me? Yanda kai kake wa mace kyauta ka ji hankalinka ya kwanta, haka ita ma mace wanda take son ka za ta yi maka kyauta saboda tana son ka, tana ƙaunace ka. You understand? In kana son littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyanka, dokokin soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, you understand? Duk ina da shi. Sirrin mallakan mace guda bakwai. Ka ɗauki namba na a saman hotona, ka min magana insha Allahu a WhatsApp zan tura maka PDF ɗin wayana. Allah sa mu dace.